Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Zaman aure. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Zaman aure. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Zaman aure. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. Zaman aure. In an daure dole za a zauna. Zaman aure. In dai an daure dole za a zauna.
Laila? Wace Lailan? Ba dai Lailan da na sani zai dawo da ita ba. Ta, ha, lallai. Ƙawata kenan. Ke ko me kike? Kika zauna har kika bararraje yake ƙoƙarin ya dawo da ita cikin gida.
Wallahi tallahi ina gaya miki. To me zan yi?
Ha, lallai ƙawata. Me zaki? To ki zauna. Ya je ya dawo da ita cikin gidan. Kina zaune ya dawo da ita ki dinga ƙwansan baƙin ciki. Ki zauna baki san ma me zaki ba.
Ke za ki ban shawaran abin da zan yi?
Ƙawata kenan. In dai shawara kike so ki bari za mu haɗu za mu yi maganinta. Wallahi ba za ta shiga gidan nan ba. Wallahi. Ba za ta taɓa shiga ba. Ba zai yiwu ba ya kata cikin gidan nan. Ki bari za mu san yadda za mu yi. Ki kwantar da hankalinki.
To kin ga mu haɗu a gidansu Aisha. Yanzu ki bari idan ya dawo zan san ƙaryar da zan mishi in ce zan je ni gida. Kin ga sai in fito mu haɗu da ke mu haɗa duk abin da za mu haɗa.
Kuma yanzu ta dadirce, abun yana ban mamaki, ta ce lalle lalle ba zan koma ɗakina ba. To wallahi wallahi idan Saratu za ta ringa mutuwa tana dawowa idan ana yi sai na koma ɗakina. Kuma ka san ba zan ƙyale ta ba.
Kinga, so ba ni fa kar ki samu magana a baki, ba cewa ne ki fita yawon duniya ki shiga duniya ba, cewa ne ki koma ɗakin mijinki. Da aurenki ba zan ce ki je ki yi wani shashanci ba. Kuma ma in ban da abinki ni menene a ciki? Ki haƙuri ki koma, na yi miki alƙawarin in dai kika koma ɗakin ki zan ɗauki 100,000 na baki ki je ki tada jari. Ba dai shikenan ba?
100,000.
100,000 zan baki ki je ki tada jari kenan.
Yaya, wallahi ni ka san menene? Dama da baƙin cikin wannan uwar mijin nawa, ga talauci ga baƙin cikin abin da take min. Ni tun da haka ne kawai da safe kawai mu tafi. Zan koma gidana.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ashe sweetheart kana zaune a nan.
Sara ya ake?
Ai tun ɗazun na yi wanka ma ni na zaci ka ɗan fita ashe kana falo.
Ina nan ina ta kallon TV da ɗan latsa waya.
Sweetheart daman magana nake so mu yi da kai. Ba wani abu ba ne, biki ne ya taso na family kuma aka ɗaura mun gudunmuwa.
Kuɗi? Kamar nawa?
Kaga 40,000 suka ce mun in bayar, kaga 20,000 in siya anko, gyale da takalma. Kaga ai 20,000 ɗin zai ƙare, kaga ya zama 60,000 kenan.
Gaskiya ne.
To shikenan, abin da za a yi, bari mu ga ki bani zuwa this week ko upper week insha Allah sai in samu in baki ko?
Haba dan Allah sweetheart. Kai a kullum in dai uzurina ne matsala ta ce baka da kuɗi, amma in na wasu ne kana da shi ba a tambaye ka ba ma ɗauka kake ka bayar har da cin hanci ka bayar.
Su waye suka taɓa zuwa ba su tambaye ni kuɗi ba na ba su?
Nan ƙanwarka da ta zo da za ta koma gidan mijinta 100,000 ka ɗauka ka bata. Alhalin ka bata 50,000, ni ma ka ban 50,000 ɗin ko ba ni da abin da zan yi ka ce ai in ajiye wataran uzuri zai taso.
To ai dama na sani. Wato ke Saratu, jiya laɓe kika yi mana da zan sallami Suwaiba ta koma gida dan na bata 100,000 shine yau ke ma kika zo da buƙatar 60,000.
Ni ba laɓewa ne ba.
Na fa san halin ki sarai, na san abin da zaki da abin da ba zaki yi ba. Kuma yanzu da ke ta maganan na 60,000 ciya ne ba zan baki ba. Ciya fa ne ki yi min haƙuri zuwa next week dan nan in na ɗan akwai abin da nake ɗan saurara zan baki ko? Me ya kawo maganan na ba wa Suwaiba 100,000? Kawai kawai sai ki riga laɓe in muna magana da ita. Kuma Suwaiba na lura, Suwaiban nan da na bata naira 100,000 nan na ce ta koma gida ba na yi ne saboda ke ba. Kullum ba kwa zaman lafiya, yau ta dame ki, yau ku yi rigiman can, yau ku yi hayaniya akan can. Na ce to abin da ya kamata bari in lallaɓa yarinyar nan in samu in kora ta ta koma ɗakin mijinta. Ashe ni ban miki gwaninta ba, kawai dama kin yi laɓe kin ji mu yau da safe kin dawo min da maganan sai na baki 60,000.
To yanzu fi sabilillah inda 50,000 ka bata ka ajiye 50,000 ɗin yau ba zai yi amfani ba. Ai da ko 50,000 ɗin sai in karɓa in haƙura da shi.
Saratu, Saratu ba na son haka. ‘Yan uwanki sun taɓa zuwa da buƙata na ce zan rage miki abin da kika tambaya a ba su? Ko ke kin taɓa zuwa min da buƙata na ce kada zan rage ba zan baki wani abu ba?
Ai ƴan uwana ka ce ita tana buƙata ne, ita ba nauyinta bai rataya a wuyanka ba, a gun mijinta ya rataya, ni nake da haƙƙi a kanka.
Kin ga Saratu, ba na son haka. Idan ba so kike mu ɓata da ke ba ki daina min irin wannan. Baki taɓa zuwa da buƙatar ki na ce in ba. Kuma ko wannan buƙatar da kika zo min da shi ba ca ne ba zan baki ba. Ca ne ki min haƙuri zuwa satinan da za a shiga zan samu kuɗi in baki. Ni ban ga abin da zai jawo wani surutu ba akan wannan magana.
To ai ni gobe suka ce min suna buƙata saboda gobe za a gama haɗa kuɗin.
Shi kenan sai ki faɗa musu ke ba gobe za ki ba da kuɗin ba sai sati mai zuwa, tunda ai ba dole ba ne, ba doka aka sa lalle daga gobe ba za a kai gudunmawar ba.
Amma ai ba a mun akan lokaci, ita ai bata tambaya ba aka ce mata gashi aka bata. 100,000?
Kin ga ya kamata ki gyara irin waɗannan ɗabi'un naki, ba ɗabi'u ne masu kyau ba. Kuma ni ban tashi da safen nan saboda mu mai da magana ni da ke mai ta surutu akan abin da bai kai ya kawo ba. Kuɗi ne na ce zan baki. Amma baki da ikon faɗa mun wa zan bai wa kuɗi ko waye ba zan ba wa kuɗi ba ko waye ya dace in ba wa kuɗi waye bai dace in ba wa kuɗi ba, wannan baki da iko akan wannan. Ni ne na ga dama in ba wa Suwaiba 100,000 kuma na bata. Haka zalika ni na ga dama yanzu da kika yi maganan kina da buƙatar 60,000 na ce zan baki. Na ce ba zan bayar ba, babu wanda zai kai ni kotu akan na ce ba zan baki ba. Saboda haka kin gani tafiya na ba zan tsaya in saurari wannan hayaniyar naki na gaira ba dalili. Ta hayaniya akan abin da bai kai ya kawo.
Shi kullum in dai matsala nawa ne ba za a min shi a lokacin da nake so ba. Ta ƙanwar shi dai ɗauki kuɗin ya bata. Ta je mijinta ya mata ma. Ai daman kuɗin ta biyu.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Zainab, idan ki kenan?
Na'am.
Ya kwana biyu?
La lafiya ƙalau.
Ashe ina ta gidan su Zainab kika biyo. Allah sarki sannu. Ya su Sadiya?
Suna lafiya.
Da dai fatan ta yi aure ko? Ba ta wannan yawace yawacen yanzu. A to ai gaskiya ne na.
Zainab kenan.
Na'am mama.
Zainab uwa Hassan da Usaini. Sannan wata uwa Hassan da Usaini.
Insha Allah mama.
Zainab ce dai.
Zainab,
Zainab.
Na'am mama.
Tafi ki je ɗaki na ki buɗe ga ɗaki na can.
Ki buɗe ki shiga ki wankan ki kafin in zo kuma in san me zaki dafa mana dan ke zaki mana girki.
To shikenan mama.
Ke zaki shiga kicin ma ki dafa mana abinci ba sai matar gidan ta shiga ba.
To mama babu damuwa bari in je.
Sai na shigo ko?
To mama. Sai kin shigo.
Yawwa Zainab.
Zainab fa.
Eh, to me?
Zainab dai ‘yar uwar Sadiya.
Ita fa? Ita ce ‘yar uwar Sadiya ce Zainab, amma ai na gaya maka ba gidansu ɗaya ba. Ba zai hana ka aure ta ba dan babu haramci. Kakanninsu na can suka haɗa ‘yan uwa. Saboda haka babu haramci a ciki.
Ni ba magana haramci nake ba inna. Saboda Allah inna, yarinyar nan ‘ya'ya huɗu ta haifa. Kuma shi kenan ba mu san kawai ta faɗa muku ƙarya da gaskiya ba, a san me ya haɗa ta da mijinta ɗin nan ba. Kuma kurum kawai inna sai a ɗebo ta kuma a daɗa yaɓa min a kai a ce kuma kawai inna wai kawai kuma in aure ta.
Yanzu Sule, saboda kawai na kawo maka alkhairi. Eh? Wannan yarinyar alkhairi ce insha Allahu a tattare da mu. Yarinyar da take haihuwa ta haifi farko ‘yan biyu na biyu ‘yan biyu, kuma yarinyar duka guda nawa take yanzu? Kai in ba an gaya maka ta taɓa aure har ta ba kai ka ce ma ta taɓa aure. Yarinyar da duka duka shekarun ta nawa? Ta 19 fa take ciki wannan yarinyar kake wannan magana. Guda nawa take? Da an haihuwa ɗaya zamani yanzu sai a riƙa ai ta tsufa da an haihuwa ɗaya biyu. Kun san tsoho? Eh.
Inna dan Allah in akwai laifi da na yi miki ko wani kuskure da na yi miki ba tare da na sani ba. Inna dan Allah dan Annabi ina neman ki gafarta min. Wallahi inna ne miki alƙawarin zan ci gaba da yi miki biyayya kuma duk abin da na san na yi miki na kuskure a baya wallahi zan gyara inna. Dan Allah inna ki yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Sule dan na ce ka auri wannan yarinyar shine zaka ce wai ka yi min laifi? Yanzu ba ni da izinin da zan maka magana yanzu sai ka tattaɓe fuska ka tattaɓe baki kana nema kai kuka kawai saboda wannan afiruwar yarinyar da kake aure. Eh, me kama da bela. Ga ta nan beni kullum haka take yarinyar nan bata kamar baka bata abinci. Ci take tana ci amma ba abki ba komai. To bari ka ji ka sani. Ba za ka watsa min ƙasa ba asili. Ba za ka watsa min ƙasa a ido ba Sule. Baka isa ba wallahi. In ɗauko yarinya girma girma in zo da ita ka nemi ka kunyata ni ba dan na tashe ta ba da yanzu a gabanta za ka tozarta ni. Saboda kai ba kunya gare ka ba na fuskanta. Wannan yarinyar ta da ta farko da ta biyun wannan yarinyar duk sun ɓata ka. To bari ka ji ka sani. Aure kamar an yi an gama insha Allahu. Dan alkhairin da take yake tattare da ita ni ma shi nake kwaɗayi. Allah ya ansa addu'an mu mu ma mu samu.
Ni inna saboda Allah ni ba dan Saratu nake wannan abun ba. Kawai kuma to kuma kawai yarinyar nan gashi duk irin zaman da muka yi mara daɗi da ita da ƴar uwarta kuma shikenan yanzu shikenan sai a ce kuma ita yarinyar nan zan ƙara ɗaukan ce wani zan wani aura.
To dan wa?
Ni fa inna yaran nan fa su uku duk da na aura. An fa gane ma fa ni ne nake da matsalan haihuwan nan fa ba su ke da matsalan haihuwan nan.
Ƙarya ne likitoci na ta zuba muku uwa ƙarya. Ni ban yarda ba. Ba abin da in ka roƙi Allah ba zai baka ba insha Allahu. Muna nan muna gaya wa Allah in Allah da za mu samu jiɗa a gidan nan. Sule, ka gwada sa'arka a gurin wannan yarinya, ka gwada, ka gwada Sule. In Allah da wannan yarinya sai ta zame maka alkhairi. Don duk wata hanya da zan bi in gano tarbiyyarta da rashin tarbiyyarta duk na gani. Ba ita ke da laifi, mijin wai haihuwa ce bai so, wata na haifar masa yan biyu za ta tara mishi yara. Mu ta zo duk ran da ta zo nan gidan daga ran da ta samu ciki ta haifar mana yan biyu daga nan har su 10. In Allah da shi nake fata. In ga jikoki na burjik Allah ka sa mu gani, Allah ka sa ina da tsawon rai in gani su.
Inna dama shekaran jiya ma mun haɗu kin san wannan ta gama iddanta ta ce in gaishe ki.
Wace ce?
Ita ma za ta samu lokaci ta zo ta gaishe ki.
Wa?
Ya Lela ta banki wallahi ta yi.
Kai! Ban ce maka bana son jin maganar Lela ba? Wannan Lela, wannan Lela, wannan Lela da wannan yarinya da ka aura duk ma masu kama da 'yan gida ɗaya. Wannan bambanci su iyayenta na da mutunci. Na Lela, Lela kuwa tur Allah ya sauwaƙe maka Sule. Wai me ya dame ka da Lela ne? Wannan Lela mai taimaka ne a duniyar na ta Maliki yau Madini.
A'a, a supermarket fa muka ta ce in gaishe ki.
Na daina jin wannan iskancin zancen nan.
Ina ni ne ban san me Lela ta yi wa inna ba wallahi amma ni ba da ba. Wallahi ni dai wallahi inna duk da wa'annan yaran wallahi tallahi ni gwara Lela abin in da abata. Kuma gashi wani ma ni fita zan yi na shiga ciki inna yanzu ta fara.
Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan Akwai damuwar haka. Zaman aure. Haƙƙin uwa daban yake da na mata. Zaman aure. Haka haƙƙin mata daban yake da na uwa.
Me ya faru, sweetheart?
Yarinyar nan da inna ta kawo suka tafi tare.
Me ya faru, sweetheart?
Ko kin san wannan yarinyar da Hajiya ta zo da ita suka fita tare yanzu na kai na je na ajiye su? Ita ce kanwar Sadiya da nake baki labari.
Sadiya tsohon matarka?
Kwarai da gaske. Wannan yarinyar da to ta yaya ma za a ce halinsu ba ɗaya ba ne da Sadiya? Ya za a ce ciki ɗaya ya haifi mutane a ce halinsu ya bambanta? Irin wannan hali dai tunda a wajen Sadiyan ai za ta koyi duk wani tarbiyya tunda ita ce yadda take bi. Kuma saboda Allah kawai sai a ɗauko min yarinya a ce kuma wai ita na aure yadda in dawo kuma kanwar ma yanzu in aure ta kuma bayan ma ta je ta yi aure ta haifi 'ya'ya huɗu, ni an mun adalci kenan.
To yanzu kai wani shawara ka yanke?
Wannan yarinyar fa Saratu ita ce yarinyar da kwanakin baya nake baki labarin na zo na kama su ita da Sadiya a gidan nan.
Ina ganin wayan na sun ishe ki ko?
Anti, wannan kayan ai sun yi yawa, ina za mu kai kaya haka?
Ke ina ruwanki?
Anti, wannan kayayyakin sun yi yawa. Kin gani kar a zo a samu matsala ba.
Ke ina ruwanki? Ɗaya ba miki ne, ki sa mana ungo. Ha?
Amma anti, kin sanar da shi cewa ba za ki ba mu wannan kayayyakin da yawa haka?
Zancen kike so. Ce miki ne ke ina ruwanki? Ke ba an baki ba, ki zuba ki tafi mana.
Kar a samu matsala ne.
An daɗe ba samu matsala ba. Abinci sai ka ci wani abu.
Ni dai tsoro nake ji wallahi.
To wani tsoro kike ji, me yasa kika zo kika tambaya?
Amma anti, in ka tambaya ai kamar ɗaya wanda ba zai gane ba. Kin gani yanzu kin yi ƙoƙari ba.
Kin ga sai ki wani tashi.
Ina wuni yaya? Na gajiya.
Lafiya kalau zi riƙa yaya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah, ya mutanen gida?
Kalau kalau yaya.
Ya su Hajiya kuma?
Lafiyar su lau yaya.
To da Allah da Annabi ki gaishe su ko?
To za su.
San da zo.
Yawa. Kun koma makaranta ne?
Eh? Eh, mun kusa komawa.
Okay. To yayi kyau. To Allah ya taimaka ko? Da Allah ki ce mata ni ma in Allah yadda zan zo in gaishe ta.
To za ta ji.
Lokaci ne ban samu ba amma dai zan fixin lokaci zan zo in gaishe ta.
To za su ji.
Ke da Allah ki tashi kwashi kayan ki tashi ki tafi. Me? A ce ayi kashi ne, me kuma abinci? A'a. Da Allah ki ɗauka ki tashi ki tafi.
Anti, kar a samu matsala. Kar a samu matsala ne.
Ai fa an samu tunda an gani. Ah. Mai ɗaki ai shi ya san inda ɗakin sa yake. Yawwa, tashi ki tafi.
Ni dai ba zan ki ɗiba ba anti. Amma ni dai kar a samu matsala.
Wai sata kika yi?
Na dawo kuma ba.
Ki gaida gida. Ka ce wanda ta yi sata. Rufe mun ƙofa ki gaida gida. Kiya ɓarau ne ka ce wata ta yi sata. Ki gaida gida to shi ke da za a jima.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure. Zaman aure, zaman aure, zaman aure.
Sadiya, dama ina son za mu yi magana. Shin kina ganin ya kamata a ce ki ɗauki abinci na ɗanye Ba tare da kin sanar da ni ba, ki ba da su kyauta. Shin kina ganin haka daidai ne?
To yanzu dan na ɗauki abinci ɗan kaɗan na ba da wani abu ne?
Ba wannan na tambaye ki kin ɗauki 'yan taliya kin bayar ba, tambaya ne miki shin daidai ne a musulunci ko a al'adance na baki amanar gidana, amanar arzikina da dukiyana, ki ɗauka ki kyautar daga cikin abubuwan da na baki amana ba tare da kin sanar da ni ba? Wannan shine abin da na tambaye ki.
Eh, na yadda shari'a bata ce haka ba, amma ni ma a gani na to dan na ɗauki abincin nan na taimaka na ba da, ai gani nake kamar na siya maka mutunci ko? Ko ba haka ba?
Ni na ce ki siya min mutunci ko na taɓa roƙar ki na ce ina son ki siya min mutunci?
Gani na yi zuwa tai tana tambayan ka. Sai na ce inda matsala ki gaya min in gaya mishi, sai ce a'a ai tana son taliya ko da guda biyu ne. Hajiya ce ta aiko ta. Na ce to, na ce taliya kuma sai gani ne dan na ɗauki abinci Allah na tuba mu taliya ne da makaroni guda biyar na ɗauka na bata wani tsiya? Wani abu ne?
Baki da lambar waya na? Ko ba za ki iya jira na in dawo ba idan ba ku same ni a waya ba? Shin daidai ne ba ki sanar da ni ba, ba dan na zo na gani ba? Shikenan satan min abinci kike ki riga bayarwa kyauta ba tare da kin sanar da ni ba?
A'udhu billahi. Sata ko?
Kwarai da gaske satan abinci ne ma.
Dama kai burinka da kaga kwana biyu ana zaman lafiya, to yau kake so ka tada bala'i da masifa a cikin gidan nan ko ba haka? Ni gani ne na siya maka daraja da na ba da abinci. To Allah na tuba in ban da abin ka sile in ina da kuɗi ai zan siya in ba su. Kai ma ka sani in ina da shi ba sai na tambaye ka ba zan je in siya in yi ko ba haka ba? Gani ne ba ni da shi ne shi yasa na ɗauka na ba da. To menene dan na ba da abinci? Abin da za a ce ai kashi.
To da kina da kuɗi yanzu kayan wa kika abincin wa kika ɗauka kika bayar? Nawa ɗin dai ko? Kin ga ashe baki da shi nawan kika ɗauka. To tunda kin san baki da shi me yasa ba za ki haƙura ke idan kika samu ki kyauta da naki ba, ba za ki ɗauki wadda ni na siya da kuɗina na bayar ba?
Kaga Sule, na ga alamar rigima kake nema, in rigima kake nema ka fito fili ka gaya mun sai me damben mu yanda muka saba dama. Eh, dama kai ba kunya ne da kai ban ka tashi sai ka faɗa abin da ranka yake so. Ni kuma ka san ba zan iya ba. Kana tankawa zan ce maka
Abin da nake so tunda haka kika ce ke mara kunya ce kin duk abin da aka ɗauko miki magana akai za a baki shawara sai kin zo da tsiwa da rashin kunya. Ki je ki dawo min da abinci na a duk inda kika kai shi.
An gama yanzun nan ko.
Ki je ki nemo ki aje.
Eh, yanzun nan ko zan je nemo maka abinci, abin nan kayan ka. Abu mai sauƙi, taɓa wando.
Yawwa, yawwa tunda kin je ki nemo. Ki dawo min da kayan abinci na yau.
Ayya. Baka san ni ba, yanzu kuwa.
Wannan koɗaɗɗiyar yarinya, wannan koɗaɗɗiyar yarinyar da na je ta nemo min ita. Wannan koɗaɗɗiyar yarinyar da na je ta nemo min ita. Wannan ai sata ne. Haka kurum yarinyar nan wai ki zo ki riga ɗibar wa mutane abinci. Kalli irin abin da inna ce ta kwaso ma. To ashe ma wannan ba rashin kunya ba ne kawai har da sata.
To shikenan. Dama na zo na ci bari in sanar maka zan je in dawo maka da abincinka. Da yake kai Allah ya hore maka kai mai kuɗi ne ko? Su kuma sai su mutu da talauci ba komi. Yunwa ta kashe su. Kai kuma da Allah ya hore maka arzikinka kai ta ci gaba da cin abincinka ba komi tunda zance ka ce zaka ɗauka ka je ka kai wa Hajiya.
Ke me isa duk lokacin da kika yi kuskure ana son a ɗora ki a kan hanya daidai lokacin ke ƙoƙarin kiwo mutum rashin kunya?
Kai yanzu Suleiman na fahimce ka ba. Wallahi na fahimce ka. Yanzu abincin nan in na ɗauka na ba ƴan uwanka ko to wallahi bakin ka ma ba za ka buɗe ba za ka ce ah kin kyauta ai yayi daidai amma da yake ƴan uwana ne suka zo suka nemi alfarma na ba su shi yasa ka tada jijiyoyin wuya kana masifa har da gori ka canje in kawo maka abincinka ko ba ka kace min ba to zan je in ɗauko abincin in kawo sai me abincinka kuma na yi alƙawari zan je in dawo maka da shi saboda ce min kai ɓarauniya ce ko?
Ina zaki?
Ina ruwanka da inda zan je? Ni na tambaya ne na ce maka zan je in kawo maka abincinka. Ba yanzu ka ce in biya ka ba ka ce?
Ina zaki?
Zan je gidan Hajiya in kwara mata duk abin da ka faɗa sai in ɗauki abincinka da dawo da shi.
Ni na ce ki je gidan Hajiya.
Ah.
Ni na ce ki je gidan Hajiya.
Ina ruwanka na je saka hannun ka isa.
Ga shi dai a fili ya nuna yadda wannan yarinya ta kashe auren a fili. Inda ce ta kwakwatso min. Wai a hatsari ya mutu. Wannan ba bakin ciki ta tura masa ya je shiga ni dan ma dai in nan tana gani wata rana zan hau mota in je in shiga ƙarƙashin wani babban mota bakin cikin wannan yarinyar da ta kawo min ya kashe ni. Da gani wannan ta kashe mijinta. To kin ji abin da ya faru. Kin ga ko ya tabbata wannan maganan abinci da na taɓa ce miki suna yin adashin shinkafa. Eh, To a nono suka sha. Tun da gashi ga iya abin da na gani shine gashi ita ma yanzu ta je gidan mijinta abin da yasa ya koro ta kenan. Kuma tun Sadiya tana gidan nan kin ga abin da na faɗa miki na zo na kama su kai suka ce wai a gidansu aka turo wai ba su da abinci da su ci.
To yanzu kai wani shawara ka yanke?
Ai yanzu shawara guda ɗaya rage Saratu. Plan ɗin Dr. Jabir za mu ɗauko mu warware yanzu kuma mu ɗaura shi akan lissafin da ya dace.
Kana ganin hakan zai yiwu?
Na yi imanin inna da ta tafi wallahi za ta dawo. Kwarai da gaskiya ta dawo, ai kawo ta ta yanzu na ganta. Duk da na san ta a'a na ƙara tabbatarwa ita ce wacce take son aura. To inna za ta dawo da maganar kuma ya za a sa ranar aure. Saboda haka yanzu abin da za a yi ke kin san me ya dace, inna tana dawowa gidan nan za mu miƙe plan ɗin Dr. Jabir. Kin ga za mu samu sauƙin wancan matsalar wancan yarinyar. Ita kuma yarinyar ki ƙyale da ita, na san me zan yi mata na magance wannan matsalar ko da inna ta dage ta ce lalle sai an auro ta.
Insha Allah kakka damu. Allah ya kyauta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai na shiga uku. Kowane juji inna haka kurum sai ta ɗebo ta zo ta yaɓa min saboda ta san babu yadda zan yi. Kowace yarinya kawai daga inna ta gani in dai suna shirye da ƴan uwanta shikenan ni ne kuma ni tunda ban haihu ba shikenan kowace mace kawai za a ɗauko bayan an cika zaɓa wa ƴaƴanka ma uwa ta gari. Ina zan zaɓi wayannan masu satar shinkafa da kayan abinci suna rabawa? Irin tarbiyyar da ya kamata ƴaƴana su tashi su koya kenan a wajen uwarsu. Salamu alaikum. Sara, me ya faru? Kin buga uban tagumi haka kina ta kuka, me ya faru? Me aka yi miki?
Ba inna bace. Baka kyautata ba. A ce baka kyautata ba, ka kyautata a ce munafurci ne. Na ce ta zo ta rinka zagina har dangina. Ta ce wai ai kyautata maka da nake yi ma ina yi ne don in raba ka da su ka fi so na.
Shikenan, yi haƙuri, yi haƙuri Saratu. Kin san fa ba kowa ne idan ka canza lokaci guda yake yadda da canzawar ka ba. Wasu mutanen ɗauka suke in Allah ya shirya ka ka gane gaskiya ka dawo hanya, lalle ka canza ne saboda wani buƙatar ka ko wani dalili. Eh, dole sai kin yi haƙuri a sannu a hankali har mutane su gane. Kin fahimci abin da nake nufi ai? Kuma kyautata wannan ina ni kike kyautatawa. To, in ni ke kyautatawa na yadda kin canza halayyarki yanzu sun zama nagari. Kowaye ma in bai yadda ba, ai ba ni ne ban yadda ba. Ko ba dan ni ba ni ke kyautatawa ba. Idan kika samu inna kika tabbatar mata da ba kya so na, to dubunki 70 kina faɗi ni na sani inna za ta sanar da ni. Zan turo miki ne da ki 70,000 cash, ko minti 5 ba zai a account ɗina ba. Shin kin gamsu da wannan business ɗin?
Tun ɗazu, ai tun kan mu zo wannan gaɓar.
Good. To yanzu abin da za a yi, kina da account number?
Ina da shi.
To ba ni mana.
Bari zan turo maka kawai ya fi sauƙi.
Ya fi?
Ya ni a waje na fi In na turo in ga alert a daidai.
To kina da lamba na dama inna ta baki. Inna dai ta baki aiko? To, zan yi. Idan na ji alert in ji saƙo, in na ji saƙo dubun ki fa 70 yana tahowa cash. Ne magana ba na ɗauki, ni mutum ne mai kaifi ɗaya. Na gode. Sai na saurare ki abokiyar business ko?
100,000. Zan yi maganin ka. Ni za ka ba wa 100,000 don kar ka aure ni. Zan ci 100,000 kuma zan aure ka.
Zaman aure na gyara duk rayuwa. Zaman aure ke ɓata duk rayuwa. Wasu zaman su ya kai har ba su san rabuwa. Amma gidan nan akwai sabanin haka. Amma gidan nan akwai damuwar haka. Haƙƙin uwa daban yake da na mata.